Rasulullah. Ina Isa mai da'awar shi Rasulullahi ne? To in ma manzon Allah ne, mun kashe shi, yaya za a yi? Suna bugun gaba da ɓannar da suka yi. Wannan shine tarihin kakannin wannan mutanen. Su ne kake cewa wai da muka kore su, da gwamnatin mu ta kore su, bata kyauta ba, wai zaman duniya ba zai yi ba daɗi he da su. Bawan Allah, ɗan uwanmu ɗan Nijar, idan wannan abin ya shiga kwakwalwarka, dan girman Allah sami zani na hankali da ilimi, waɗannan mutanen ina aka taɓa abin albarkar su? Gaya mana ƙasa ɗaya da ta taɓa zama da Turawa lahiya, ta ci arziki, su ci arziki, ana kasuwanci. Gaya mana ita. Ba da kuɗi da ba su dukiya da hore musu ababen da dukiyar da ba su da ita, baka kai ba ƙasashen Saudiya da Qatar mulmula musu kuɗi, amma dibi zagon ƙasan da suke suna tura ma wannan mutanen, ba su zamna ba lahiya, ba su haɗin kai. Wannan Iran ɗin da kake gani, haɗin kan da suka yi da Amurka a wurare wurare wurare, yau ina ta kai su? Mancewa kuka yi da Iran da magoya bayan Iran suka haɗa aka kashe Saddam? Lokacin nan Amurka mumina ce ko? Saddam ne kafiri. Su waɗanda suka ba da haɗin kai, suka zama masu a ba su makami, suka yi gaba, suka yaƙi, suka taya Amurka yaƙi har aka kashe Saddam. Su wane ne? ‘Yan Shi'a ne da goyon bayan Iran. Kuma da Amurka ta ƙwace, suwa ta ba? ‘Yan Shi'a. Mugu don kayi alƙawari da shi, gobe don kun warware ne, abin mamaki ne. Shin kun manta Turawan nan ne suka zo suka ce za su kama Libya gyara, suka kashe mata shugabanta? Kun manta Turawan nan ne suka haɗa kai suka je Afghanistan saboda ana shari'ar musulunci, suka ce kada musulunci ya yi ƙarhi, gara mu daƙile shi? Suwa suka fara ba su masarki? ‘Yan Mazar Sharif. Ina ne garin Mazar Sharif? Arewacin Afghanistan, iyakarsu da Iran, su kaɗai ne ‘yan Shi'a, Rawafida. Daga nan Amurka ta sabke kayanta, aka ci Afghanistan da yaƙi. A lokacin nan Amurkan mumine ne suke mulkinta? Ko kun manta da wannan? Yanzu wai mutum ya riƙa zuwa da 40, me ya faru tsakankanin Adolf Hitler da su ƙabilar wannan Yahudawa? Shi Adolf Hitler shi ma mumini ne? Zamana lahiya kuma gaskiya ne. Ba Allah ba ne ya alƙawalin la yaba sanna man yasu'ukum su'al azab, la yaba sanna alaikum man yasu'ukum su'al azab. Allah alƙawalin kullun zai riƙa aika muku wanda zai ɗanɗana muku mummunar azaba, ba za ku zauna lafiya ba. Wannan ko a hannun musulmi ko a hannun kafirai. Shin shi Bukutan sar ɗin musulmi ne? Bai yaƙi ba Yahuda? Ba shi ba ne ma ake faɗa a cikin subhana da tar wannan menene? Subhanallazi asra bi abdihi laylan masjidil harami ila al-maqsidi aqsa alladhi barakana hawlahu liyurihi min ayatina, ko innahu samiul alim. Ba nan ba, ina san inda yake maganar masjidil harami, masjidil harami na dan manta sarko aya, yana nuna dai ya saka shiga masjidil harami suka rugulguza shi, jasu khilal diyar, suka bi lunguna-lunguna na birninsu, suka raka raraka su kwararo-kwararo suna kashewa, suka cika ɗaki Baitul Maqdis da gawawwakin mutane da aladu. Annabi Suleiman ya gina masallacin. Ya aka yi bukutar ba ma guje ya zo wannan saban Allahnsu? Ashe yaƙi da Yahudawa ba wani abu ba ne baƙo, kowane lokaci ana yi, kuma ba he mai imani da yake a ƙasa, har mara imani sai a ƙaso. Da haka nan in Iran ta yaƙe su, ta iya yiwuwa da imani, ba imani ma dole ta yaƙe su, dan rigima ce. Abinda Yahudi suke so, kada ku yi yawa, in kuka yi yawa za su yaƙe ku dan yawa, he in sun gaza.
Kun ji na ɗaya? Saboda suna son su maliki duniya, abincin duniya ma ya zamanto su suke baku, yadda za su ce muku su ne Allah ku yarda. Kun ji na ɗaya? Na biyu, wanda yake son ya mulki duniya bai barin wani mutum a kusa da shi yayi makami, yayi ƙarfin soja. To ko Iran ba musulma ba ce, ko Iran musulma ce, in dai tana yi wannan makaman, dole sai sun yi rigima da Amerika, ba dan imani ba ko rashin imani. Kun fahimta? Yau da Amerika take rigima da Koriya ta Arewa, Kim Jong Un mumini ne? Kana nihin me ya hana Amerika faɗa Kim Jong Un? Ya riga yayi, da bai yi ba ne da ta faɗa shi. To ya riga yayi, kuma yaro ne ɗan ƙarami, bai ma da hankali, shi daga bugun hari ma nukiliya zai tada. Suka ce to kaga sakaran yaron nan tun da ya nukiliya, a gewaya dai a hana sauran yi. Rigimar Amerika da Kim Jong Un ta imani ce? Da haka kurura wannan rigimai, muna so Iran ta lallasa Amerika, ta lallasa Isra'ila, ta ma bayya Isra'ila duk ɗaya. Amma kar ku ɗauka wai don imani Iran take yaƙi, ba don imani ba. Kar ku ɗauka wai don tana da imani Amerika da Isra'ila ba haka ba ne. Ba waɗan imani ba ne, waɗan tsereren makamai ne, mallakar duniya ne. Ita ma Iran ɗin idan ta zama super power, ta kada Amerika, ta kada Rasha, ta kada China, ta kada Faransa, ta kada Ingila, ta zama ita ce su. To wallahi sai ka ga yadda suke yi sai sun yi. To na ji, kai ba ga ba ƙasashen da suke makwabtaka da Iran da ta hi ƙarhin su. Mai waye hana ma zaman Yaman yin gwamnati? Ka taɓa ganin ƙasa da gwamnati kuma a ƙirƙiri wasu 'yan sa kai a ba su makaman da gwamnati ba su? Hezbollah ƙungiya ce a cikin Labana, ta hi gwamnatin Labana makami, gwamnatin Labana ba ta iya ba su doka su bi. To da Allah, ai abin da inda gaske ne ana yin magidanci biyu, ana jagora biyu, ko dai a kada gwamnatin Labana, Hezbollah ta zama gwamnatin Labana ƙarƙashin Shi'a, shikenan an kawo shari'a ta Shi'a. Ba zan ce kare ba, amma ga gwamnati, ga wani mutum yana da iko, irin shi ne fa El-Zakzaky ya soya a Najeriya. Ya yi dakarun shi, a tara mishi makamai, da shi ma yaƙan Najeriya zai. To yanzu misali, irin wannan abin da 'yan Shi'a suke a Najeriya, su je su hana ma garuruwan musulmi, ba sa yi a Enugu ha. Yanzu kwanan nan an kashe a wannan Ali Al-Khamenei, ko? Sai suke zanga-zanga a Zaria da Kano da wannan, mu muka kashe shi. Jarabar da take a cikin Najeriya ba ta ishe ta ba, su je Enugu mana su yi zanga-zanga. Wani ya ce wai a ba mu biza, sai ka nemi biza. ‘Yan ta'adda suke taya ta'addanci, biza aka ba su? Ko ta mana ka ta in gaskiya ne, kari makaryacin banza, makaryacin, wai a ba mu biza mu tafi Iran, ga hanyar nan. Wa hana ka? Da ake tahiya Turai, biza aka ba su? Kai ma in gudun hijira ba a san ba Iran za ka tahiya, he ka je ka ce ga na soja. Wannan ba za ka tada mana hayaniya. Allah sa mu gani. Da fariqun minhum yasma'una kalama Allahi summa yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Bayan sun fahimce shi kuma sun san gaskiya ne suka canza, suka ƙi bin gaskiya, ku za ku ganar da su? Ba zai yi ba. Allah ta'ala ya sa mu dace. ‘Yan uwa, mu fahimci gaskiya dan Allah. Mu ba ma kiyayya da kowa, ba ma gaba da kowa. Kuma soyayyar mu da duk wani, in ka ga muna soyayyar shi dan yana son gaskiya ne. Wallahi ba ta taɓa ba sanin menene ma zina, ko a ranta ba ta taɓa ba sha'awar zina. Matar da imaninta ya kai ta da ta ma mala'ika Jibrilu wa'azi. Mala'ika Jibrilu ya ji wa'azi ba amsar da zai ba da, sai da ya huto gaskiya ce mata, kinga, kake gani na yaka ba sarai ba yaro ba ne ni, mala'ika ne ni. Ki kiyaye da wa'azin wannan, aiko ne Allah yi. Dan ba hujjar da zai bata. Da ta sa shi gaba ta ce, "Inni a'udhu bika minar menene wada?"
قالت إني أعوذ بالرحمن منك كنت تقيا.
In kunta. Ta kalli mala'ika Jibril ya yi tashkili, ya zama sabon matashi, ya huskanto ta a dajin Allah ba ta ce, "Inni a'udhu birrahmani minka. Na nemi tsarin Allah mai rahama, cikin rahamar shi ya kare ni daga sharrin ka kai wannan mutum. Me kaka nan? Wani irin mutum ne kai? Ɗiya mace Za ka tunkaro ta daga kai heta, kai ba kai yaya? Ya ce ke ta.
قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا.
Duk wani magana ɓoye ya ce mata ni ne mala'ika Jibrilu. Ai dai kin san mala'iku dai ba ma saba Allah ko in ba Allah bai aiko ni ba na zo ba, ba na je ba inda Allah bai aike ni ba. Da haka saurara daga wa'azi, wa'azin yayi. Dan ta kai shi ta matse tana a'udhu billahi, a'udhu billahi minka. A ko kai ne ba dole ka ce kai tsaya, ni fa ba mutumin banza ba ne. Imani irin na Maryam, ‘yar ƙabila su ce, laihinta kawai ta zaɓi hanya abu daidai, a yi gaskiya, a yi abu annabawa, shi ne laihinta. Wa ƙaulihim ala Maryama buhutanan azima.
وقولهم على مريم بهتانا عظيما.
Suna faɗan magana akan Maryama, buhutanan, in an ce albuhutu, ƙaryar da mai yinta ya san ƙarya yake, ba a yi ba abin, kuma ƙaryar da aka jingina maka za ta iya sa a kashe ka. Kai da aka ma ƙaryar, in ƙaryar nan ta yaɗa a iya kashe ka saboda ita, kuma wanda ya ƙirƙira ta ya san ƙarya ce ake, yana so mutuncin kai zube, rayuwar kamata salwanta. Haka suka ma Maryam, Allah ce buhtanan azima, babbar ƙarya. Allah a girman shi ya kalli abu ya ce babba ne, ƙaramin abu ne. Kuma da kansu wasu ke cewa wa qaulihim inna qatalna masiha Isa bin Maryama.
وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله.
Me Allah ya ce?
وما قتلوه وما صلبوه.
Sai dai
ولكن شبه لهم.
Tsayanan kaga saboda ƙiyayya suka haɗa kai, ba wasu ba ne gwamnati a lokacin ba, a'a, maguzawa ne. Bukta Nasar shi ya yaƙe su ya ƙwace daular bayan sun zama ‘yan duniya. Bukta Nasar kuma bautar wuta yake, ya mai da garuruwansu a ƙarƙashin shi, aha, ba su da ikon yin komi, yake azabtar da su yadda ya ga dama. Amma da Annabi Isa ya zo, kaga Annabi Isa ai ya hi ƙarhin Bukta Nasar jahiliya jayya da shi. Wane shi? Bukta Nasar yana cike da tsoro na Annabi Isa, sai malaman Yahudu suka raba, sun san annabin Allah ne, sun karanta a Taura wannan annabin shine annabin ƙarshe cikin Banu Isra'ila, bayan shi daga shi sai annabin ƙarshe na gaba ɗaya zai zo, Muhammad Rasulullah, nabiyul ummi. Sun karanta wannan, suna da ilimi, suka ce to Isan nan mu yanzu mun karɓa a idanun sarakuna, mun caccanza addinai, yanzu wannan in muka bar shi ya karbu zai nuna mu maƙaryata ne, kaga ɗan abin da muke samu ba mun samu ba. Mu haƙura mu bi shi mu shiga aljanna, ko kuma mu ƙaryata shi mu su ci gaba da samun duniya. Suka ce kai aljannan ne, mu bi ci duniyan mu. Sai suka je suka ce ma sarki, in baka yi ba wasa wannan matsahi ne, mu dai mu ne masu ilimin addinin, addinin nan namu ne. Kamar yanzu malami ya samu shugaban ƙasa, daman duk inda ka ga mungun malami ai shi bai iya gina hujja da kanshi, so yake samu wawa ya hau mulki. Sai ya je ce ma mai mulkin, to kana gani mu za mu kama maka, duk muƙiyanka za mu ga bayansu, amma mu ga namun muƙiyan. To in yana iya ganin bayan muƙiya, ya fara ganin bayan nashi mana, in ba dan wawa ba ne kai. Sai ce wallahi ni matsala ta ɗaya takce, yi mini maganin yan izala, ka hana su wa'azi, ka kama mu su, komi na maka, duk muƙiyin ka mun yi maganin shi, su kaɗai ne bai iya ma. Ai kaga da mai mulki yana da hankali ce to ya aka saka gagare ka kuma kana maganin kowa ko? To amma da yake shi ma dambalalle ne, sai kai suna ce a kama wani. To billahi lazi ko ministan cikin gida aka mani, ni ba na ce ba a kama malam wani. A ba al'ada ahli sunna ba ne. Kun ba mu takarwa ne wa'azi, i wa'azi. Dan ƙasa ne kai, kana wa'azi, za ka yi wa'azi, ba ka zo daga wata ƙasa don ka kama tarzoma, i wa'azin. Kukun mutane, daman na ba da dama a ilimin muka, kukun ku saurari wa'azin. Ƙarya kamata ke da gaskiya. Amma kai, inda in an je mai mulkin ce mushi mana to ranka ya daɗe, mu dai mu ne malaman addini, mu muka san addini, A kirayo mana wane da wane da ya ce kaza, a zamanar da mu da shi, ga talabijin, ga tambaya, mu mushi ya ba mu amsa. Abin da yake faɗa mun san a ilimin addini ƙarya ne, amma mu ba mun iya ba, ba masu mulki ba ne, kirayo shi. Zan ce Ahlus sunna ka suke ba haka suka ba dan gidan ko an kashi hukuma ko ba kashi ba, da aka kashi an tiɗe shi ko ba tiɗe shi ba, da yake zabura kan a kashi yana cewa maƙabula ko da Ibn Taymiyya, wannan Abdul Wahhab, Ibn Abdul Wahhab, ko da Usaimi ko da Albani, ni dan wani ya aka ce a'a, ba da waɗannan malaman ba ma na zamaninka, da yara ƙanana. Sai aka nemo Malam Kabiru Hayaki na Hudda na Kogo da Dakta Rabi'u Umar Rijiyar Lemu, ‘yan yara samari ‘yan shekaru 40 ba biyu, aka ce to ƙure su a madadinmu. Sai gashi in sun ce to wannan abin da kace a Muslim, ga Muslim gwada mana, sai ce lokaci ya muni kaɗan, minti 5, minti 10 ya muni kaɗan. Su a minti 2 suka ce gwada wurin ya gaza. An yi ko ba yi ba? Yanzu da aka kira Musussuka aka ce ya zo ya kare wannan abin da yake barazana, a zo a mishi tambaya, da aka ce a zo, sai gashi yana kamun kafa wurin ƙungiyoyin duniya, ka a bari, ya san da an zamna da shi da ahli sunna gaba da gaba, kai kaza da kace wallahi ƙarya tashi za a yi. To idan wai kana ganin kai malami ne, abin da kake faɗa gaskiya ne, mu wanda muke faɗa ba gaskiya ba ne. In kana da daraja a wurin iko, ba ta kake ba a kama wani a hana wani, ta kake a kira shi a mu mu kure shi. Dan ai shugaban ƙasa, gwamnan jiha, sarki ba malami ba ne. Yanzu ka ne an ga sarkin garin da ya kure ne a karatu, gwamna ya kure ne a karatu, kwamzan ya kure ni, kwamsar ya kure ni. Malami ne zai zo ce wannan abin da ka faɗa babu shi, kaza ne, kaza ne. Ko in ma da wani adadin nan mai hujja ya kawo.